In ta kama salon magana haka yi, ce tsare tsara ta bi tsatsani.
Tabi Tsara ka tsantsami tsari ta buga tsamiya.
Ta bi tsatsani.
Tsara ka tsantsami tsari ta buga tsamiya.
Tun kuɗa tun ku cikin tukan rukuɓu to kuɗin tun baye tuɓus.
Tun ba ta hoya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubo.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Hausa ba dabo bace. Shirin Hausa ba dabo bace shiri ne wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shirin Hausa ba dabo bace shiri ne wanda yakan zo a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na kowace ranar Lahadi. To yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan shiri na Hausa ba dabo bace. Kamar kowane mako kuna tare da wanda yakan jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, sai kuma abokin aiki wanda muke gabatarwa tare da shi a kowane mako.
Sarauta, wato Abbas Yushau Aboki. Har ila yau dai nake ƙara yi muku jama'a masu kallon mu yanzu haka kai tsaye a tashar DITV tare da sauraron mu a Alheri Radio, barka da warhaka da kuma barka da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin wanda kamar yadda kuka sani kuma kuka shaida, wannan shiri yana da ƙayatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa.
To, lalle kan a sarauta ya ƙoƙari, ya kwana biyu kuma.
To babban gwani. To alhamdulillah. To mun gode Allah.
Gashi yau ma Allah ya ara mana rayuwa da lokaci ya ƙara kawo mu wannan lokaci ko?
Wannan gaskiya ne.
Ga yanayin zafi-zafi, sanyi-sanyi, yanayin to duka dai abubuwan suna tafiya.
Iska iska, buji buji. Wasu kuma su ce damuna damuna.
Damuna damuna ba?
Na'am.
To sannan kuma ga yanayi na babbar ibada da take tunkarar mu, ɗaya daga cikin rukuni na musulunci, wato shine azumi.
Azumi na watan Ramadana.
Dan na watan Ramadan ba?
Mm.
Domin ga dukkan alamu a wannan mako mai zuwa to zai zamanto gab ake da shiga cikin watan Ramadan ɗin kenan ko?
A ƙwarai da gaske.
Bai wuce kwana ɗaya ko biyu ba a shiga cikin Ramadan ɗin.
Mm. A mako mai zuwa ba?
Ma'ana mako mai zuwa kenan ba?
Na'am, ƙwarai da gaske.
To saboda haka muna fatan dai Allah ya kai mu lokacin lafiya, ya kuma sa mu yi ibada nan ta azumi lafiya, ya kuma karɓa mana ibadunmu.
Amin. Amin.
Waɗanda kuma ba su da lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke cikin ƙunci da damuwa da ɓacin rai da tashin hankali Allah ya kawar musu da waɗannan hali da suke ciki na damuwa.
Ya kawo mafita kuma.
Yawwa, ya kuma kawo mafita ba?
Amin. Na'am.
Ya ba da lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma samun natsuwa da walwala ga baki ɗaya a duk inda bayan Allah suka kasance.
Har da walwala. Wannan gaskiya ne.
To shirin Hausa ba dabo bace shiri ne wanda yakan yi ƙoƙari ya yi bincike ya fito da tambayoyi da suke da alaƙa da ɓangaren nan da ake kira na adabi na gargajiya na Bahaushe a ƙasar Hausa. Wanda wannan adabin ya ƙunshi rayuwa na al'adu da duk sauran dai al'amuran da Bahaushe yake gabatarwa. Ɗauka daga kan abincin da shi kanshi Bahaushen ke ci zuwa tufafin da yake sawa zuwa inda shi kansa Bahaushen ke rayuwa da sauran irin su ainihin kayan kaɗe-kaɗe a ƙasar Hausa na gargajiya da ma fannin abin da ya shafi wasanni irin na yara da sauran wasannin da akan yi na dandali da dai makamantansu. Duk shirin yakan taɓo a kowane lokaci. Sannan kuma har ɓangaren nan da akan kira adabin baka wanda ya ƙunshi irin su ƙarangiya, ma'ana gagaragwari ko a ce salon magana, da fannin da ya shafi irin su waƙe-waƙe da irin su zaurance da habaici da dai karin maganganu. Duk shirin Hausa ba dabo bace yakan taɓo. Sannan shirin yana da ƙa'idoji wanda daga cikin ƙa'idojin, idan har Allah ya sa mun buɗe lambobin waya, to za a yi ƙoƙari duk wanda ya shigo ya sami ainihin layi to zai kauce daga akwatin talabijin ɗin shi ko kuma akwatin rediyo da yake saurare. Domin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce kana sauraron mu kuma sannan ka bar ainihin akwatin talabijin ɗinka ko rediyo a buɗe. Wannan zai sa al'umma su kasa fahimtar me kake cewa ko kuma mu Me muke karanta maka domin ka iya ba da amsar tambayar nan da aka karanta maka ko aka karanta miki.
Mutum da Bahaushe ma ya ce ba a tauna taura biyu a baki a lokaci ɗaya.
Ko a ce ba a haɗa gudu da susar To kaga wannan shine kan.
Da susan katara ba? Yawwa.
To sannan ƙa'ida ta biyu, sarauta.
Na'am. Ita ce kiyayewa ba?
Masu
Tunda layukan guda biyu ne.
Na'am.
Maza su kira layin da aka ba su, mata ma su kira layin da aka ba su. Kada mace ta kira layin.
Masu kallo da sauraro, da fatan za a gafarce mu sakamakon ɗan shiru da aka ji, wanda wannan mun sami tangarɗa ne daga ma iya cewa wutar lantarki ko? To amma dai alhamdulillah a komai ya daidaita, shirin zai ci gaba da zuwa muku kamar yadda ya saba zuwa.
Ƙwarai da gaske. A kowane mako.
Shirin Hausa Ba Dabo Bace shiri ne wanda yake zuwa a dukkanin ranar Lahadi, kuma shiri ne wanda ake gabatar da shi da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na kowace ranar Lahadi. Sannan kafin mu buɗe lambobin waya muna bayani daga cikin ƙa'idoji da dokokin shirin, wanda na farko muka ce idan har Allah ya sa an same mu, a yi ƙoƙarin rage akwatin talabijin ko rediyo ko a tashi daga wajen, wanda shi zai sa mu ji ka ko mu ji ki, sannan al'umma ma su saurare ka ko su saurare ki. Ƙa'ida ta biyu muka yi bayanin cewar kuma akwai lambobi, akwai na maza akwai na mata, ma'ana akwai lambar maza akwai lambar mata. Kar namiji ya biyo lambar mata, haka kuma kar mace ta biyo lambar maza. Ka'ida kuma ta uku ita ce ba a cewa tambayar nan da wane ya gagara amsawa. Mun fi so ka zaɓi lambar tambaya sai mu tafi kai tsaye mu karanta maka wannan lambar tambayar. Idan Allah ya sa ka sani ko kin sani, to sai ku ba mu amsa. Za mu fi son haka. Tambaya ta kaza, muna da tambayoyi daga 1 zuwa 17. Daga 1 zuwa 17, ma'ana babu tambaya ta 10, ita kaɗai ce babu tambayoyin, amma daga 1 zuwa 17 duka akwai su. Saboda haka sarauta akan
Sannan kuma ƙa'ida ta ƙarshe ita ne mutum yana da daman amsa tambayoyi biyu ne a mabambantan lokuta.
Na'am.
Idan mutum ya kira ya sami damar ba da amsa, to zai sauka ya kuma ƙara neman layi domin neman wata tambayar ya amsa. In ya sami damar amsawa a karo na biyu, to haka ake so. In kuma bai samu dama ba, shi kenan zai sauka ya sallama sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To lambar da maza za su kira mu
Ita ce 09065143699. Maza za su kira mu a 09065143699.
su kuma mata za su kira mu akan 08145687335. Lambar mata za su kira mu a 08145687335, ita ce lambar mata. Sai lambar mu ta shafi mu na WhatsApp ita ce 081333322 sai 89, wato 081 33 33 22 89, ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp wanda muka sa wasu tambayoyi duka a shafi mu na Hausa Ba Dabo Bace na kafar DITV tare da Alheri Radio. To bari mu je nan ko sarauta.
Ji mutum na farko ba.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai kai da rana, ina muku barka da aiki, barka mu da rana.
Barkan ka da shigowa.
To alhamdulillah, ta mutu alheri kan mai suna na Sama'ila bai illa ce gaba da alheri kan ya Abuja, uban gidan bare bare Najeriya.
To Sama'ila Bafula ce zaɓi tambaya. In ka amsa sai su ji.
To bari mu je ke bayan je sama sama ba kuma dai ko zan haɗu hankali a bani tambaya ta uku in ji farko farko.
To ga tambaya ta uku nan zuwa.
To tambaya ta uku tana cewa ka yi ma masu kallo da sauraro bayani a tatsuniyar kacici kacici irin wacce ake yin ta musamman yara in suka haɗu a dandali kafin a shiga cikin tatsuniya sosai. Sukan ce wai me ake nufi ne wai da idan ka je kasuwa ka siyo min na gabas da kasuwa, sai kuma wai in ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta. Menene waɗannan abubuwa guda biyu?
Da fata alheri zan maka, ka tashi lafiya, na gode, Allah ya
To muna godiya sosai. Hello? A rage akwatin talabijin ko rediyo ko a tashi daga wajen. Hello? To ga alama wannan ta kira bata san an ɗauke ta ne ko kuma bata rage akwatin talabijin ko rediyo ba.
Ko kuma ma bata san dawar garin ba.
Yawwa. Hello? Aminu alaikum salam. Maman Haidar daga gundumar Rigasa ta ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, tambaya ta nawa za a baki? Tambaya ko ta farko cewa take wasu karin maganganu ne da Bahaushe ke yi yake za ki ƙarasa mana. Wai a yayyafa ma toka ruwa, sai kuma Bahaushe ya ce wai a yayyafa ma wuta ruwa. Me ƙarashin waɗannan karin maganganun? To Mama Haidar ta yi gaba ai, muna godiya sosai.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malamai, ina muku barka da rana.
Malam, muna maka barka da shigowa.
Ni kuma sunana Murtala Kero Magerar Gasa.
To, zaɓi tambaya, Murtala Kero.
To tun da ni ne na uku, ina ganin kawai bari ba zan yi tsallaken baɗake ba, amma ni ta uku kawai.
Tsallaken baɗake ko tsallan baɗake?
Tsallan baɗake mana.
To, ga tambaya ta uku ne.
To Murtala Kero.
A Allah ya
To barka dai da shigowa. A tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani, wai a tatsuniyar kacici kacici da yara sukan yi musamman in aka haɗu a dandali. Sukan ce wai in ka je kasuwa ka siyo min na gabas da kasuwa, da kuma wai in ka je kasuwa ka siyo min abin da ba a ba sarki kyauta. Menene waɗannan abubuwa?
To bari fara da na ƙarshen.
To.
Abin da ba a ba sarki kyauta ne a dakuwa ne.
Menene da uwa, Murtala Kero?
Ha. To dakuwa wani abu ne wanda ake cin shi. A akan yi shi da ainihin wato a aya, a tuntun shi haka a yi shi dai yana daɗi dai sosai ƙwarai da gaske.
Da aya da me ake yin shi?
Ya yi burin burin muje.
Eh, da aya da sauran kayan haɗi dai haka ne, saboda ban da mai sosai a wayan ne wayan da ya kamata ya samu layi da ba zai samu layi ba.
Aya ne masauki ne. To.
To mun so dai mu ma wasu tambayoyi gaskiya, domin me yasa ba a ba sarki kyautar da uwa?
To ci gaba akan dakuwa din wai ci gaba. Na?
Me yasa ba a ba sarki kyautar da uwa?
Eh to ai ka duba ai kaga abu ne ya zama kaman zaki misali, kaga ai abu ne kaga dole ba za a ba sarki da kuwa kyauta ba ai.
To mu je na biyun.
Eh, na gabas da gari ai tsire ne ai.
Tsire ko?
Da gari kuwa?
Na gabas da kasuwa.
Yawwa, to mun yadda.
To haka amsa take, Murtala Kero.
Salamu alaikum.
To sai ka dawo.
To, a dawo lafiya.
Aminu alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ba gajiya, kuna magana.
Muna magana da wace?
Ya Hadiza unguwar Sarki.
Hajiya Hadiza daga unguwar Sarki ko?
A ban tambaya ta biyar.
To tambaya ko ta biyar, Hajiya Hadiza, yau ai mai sauƙi ce kawai, cewa take kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari, kallon kalangu da kalla bai kalla ba kenan. Za ki maimaita mana?
Kana kana. Sauki nan.
A'a.
Ai wannan sai an jima ku kawai ana ba da sa'a.
A haba Hajiya Hadiza, ga da sauƙi ba, mun yi rahusa ba. Ah, ta yi gaba.
Ba ba sauƙi.
To Hajiya Hadiza duk rahusa wannan hikimar.
Sau uku kuma ka ce ta maimaita.
So uku ma kawai da ce ta karanta kuma ga ta da sauƙi.
Ba tsoro. Hello?
Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sarauta, kai da gwani, barkan ku da rana.
Barkanka da warhaka.
Sunana Sale mai doka, na kira waya daga Dokan Bayero.
To, Sale mai doka, zaɓi tambaya.
Wato abin da za a yi, sarauta.
Eh.
A karanta min tambaya ta shida.
Tambaya ta shida.
Na'am.
Ta dace da kai mako tambayan nan.
Kwarai kuwa. To tambaya ta shida, Sara tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani daga cikin kayan wasan da yara kan yi ko? Akwai wani kayan wasa da ake ce mishi koɗi, ko a ce ranwa, ko a ce katantanwa, ko a ce alkwato, ko a ce gori. Wai yaya wannan kayan wasa yake, kuma nau'i nawa ne ake samu?
Wato abin da za a yi, gwani.
Na'am.
Eh.
Wannan kayan wasan yara da ka karanto mu a yanzu.
Mm.
Na san ban cika son wahal da shari'a ba, barin ba wani dama ka tashi lafiya na gode.
To wannan ko ai mai sauƙi ce kuwa.
To, Allah shi.
Hai, to mun gode sosai, duk sunaye ne ya danganci to yadda wasu jihohi suke kira.
Eh, na zaci zai mata kifa ɗaya kwana ne ma? Eh.
Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Mun jira da fatan alkhairi a gare ku.
To barkanki da shigowa.
Kuna magana da Sahura da ke Kabala wani.
Sahura da ke Kabala West, tambaya ta nawa za a baki?
A ban ta shida.
Tambaya ta shida tana cewa daga cikin wasa ko in ce kayan wasa da yara sukan yi amfani da shi, akwai wani abu da ake ce mishi koɗi, ko a ce ranwa, ko a ce katantanwa, ko a ce alkwato ko gori. Wai menene wannan abin, sannan kuma ya ake yin shi ne?
To ni dai na san akwai za a samu batir.
Na'am.
In aka daddaka batir ɗin.
Na'am.
To wannan marfin na saman.
Na'am.
Shine yara sukan tara.
Me kalan azurfa?
Eh, in suka tara sai su samu marfin biro.
To mu je.
Sai su sassa shi a jiki.
Na'am.
Ka gane, in suka sassa shi a jiki za a feƙe shi marfin biron zai yi tsini. To za su zauna suna sa hannu haka suna kaɗa shi haka da yatsu. To akan kama a kifa wanda ya rinka faɗuwa, to shine za a ce za a sa hannu za a ci hannu. To ni dai wanda na sani kenan.
Shi abun batir ɗin wannan mai kalan azurfa ake sawa ko?
Eh, wanda ke da ƴan ƙofar nan ba.
Mai kaman ƙarfe.
Mai kaman ƙarfe.
Ba shi ne mai kalan azurfa ba?
A tambayar
Mai kamar roba ne, mai roba ne na sama wannan bulu ɗin.
To shuɗi kenan.
Au, to. Kin san sarauta ne ya iya.
Eh, mai faɗin ba, ka san yana da ƙofa ai.
Haka, to kin fito da abun fili yanzu.
Yawwa, to shine za a sa marfin biro a tsitsira shi, wasu sukan sa biyu, wasu sukan sa huɗu, wasu sukan sa biyar.
Wanda akan sawo shi ta sama ne ko?
Eh, a sama haka. To shi kuma marfin biron shine zai kasance ƙasa, shi ake kamawa ana kaɗawa.
Mm. To.
To akan ce masa me kenan?
Ni a yadda na sani. Eh?
Akan kira shi da me wannan abin da kika faɗi?
Eh, to mu dai wajen mu muna ce mai ranwa.
Yawwa, wuraren ku ina ne wuraren naku?
Mu muna wajen Katsina ne, muna ɓarayin Bindawa.
To da kyau, wuraren jihar Katsina kenan, wuraren su Huntuwa ko ƙaramar hukumar duk dai.
Haka. Su mashi.
Eh, wato ni haka na sani ana ce mai ranwa.
To wasu kuma wuraren suna kiran shi da koɗi.
To ban san wannan ba, ni dai wanda na sani ke.
Musamman nan jihar Kaduna.
To mun gode sosai a musamman nan jihar Kaduna, sannan kuma ɗan
Mm.
Sai na dawo.
ƙarin yau wato sai kin dawo ƙarin haske da zabi a baya ga wannan wanda ta yi bayani wanda akan yi da marfin batir da kuma marfin biro ko ko kuma a ce saman batir da kuma ainihin marfin biro.
Na'am. Na'am. Marfin biro. Mm.
To sannan akwai wato gidan dodon koɗi da yara suke ainihin fafewa.
Yawwa. Mm.
A shi ma suke yin wasa da shi, shi ma ana kira shi ana murza shi ba?
Shi ma ake murzawa ba? Mm.
Eh, gidan dodon koɗi.
Yatsan ta tsakiya da babban yatsa.
Yawwa, to shi sa wasu zaka ga sukan kira shi da alkwato ko kuma a ce katantanwa.
Ƙwarai. Mm.
To duk dai ko a ce ranwa ko a ce koɗi da dai sauransu duka.
Daga, daga wanda kuma ya samo asali ne daga sunan gidan dodon koɗin.
Gidan dodon koɗin ba?
Eh.
To wannan haka amsa take. Shirin Hausa ba dabo bacci ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio.
Hello?
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, Ciyaman, barka da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa.
Sarauta, barka da wannan lokaci kai ma.
To barkanka da warhaka.
To, Muhammadu Fada, layin silma cikin garin Rigasa ne.
Ah, to barka da shigowa Muhammadu Fada. Ka faka dai ko?
Yawwa, wallahi ne fakin mai kyau ma na soka daga can da na ma shige daji kai.
To,
Da kyau, a ka shige dai bakin hanya.
yawwa.
To, alhamdulillah.
Eh.
Ciyaman, ba ni ta ƙarshe inda na ji an ce ba ta 10.
Ta 17 kenan.
Yawwa, ba ni ta.
Yo ai mai sauƙi ka ɗauko ko wannan karan Muhammadu Fada.
Ka san ni ba ni ramin kaina yake yi.
To da kyau, ai ga ramin nan, bari mu ga yadda za a yi da kai da ramin.
Amma ka san wasu sun ce gwani shi ke shiga ramin da ba shi ya yi ba fa.
Yawwa, ba ni ta yi.
Yi ma masu kallo da sauraro bayani wai menene uwayen waɗannan uwar turare da kuma uwar daka.
To alhamdulillah, lalle gara basa aka bani. Uwar turare kwalba ce.
Da kyau, uwar daka ba.
Mm.
Turmi.
Anya.
Ayya.
A tuna dai Muhammadu Fada.
Tuna ne.
Allah ya taimaki gwani.
Allah taimake mu duka.
Eh, barka dai Fada.
Assalamu tashi lafiya, na gode.
To mun gode sosai.
To,
Allah ya kai mu mako mai zuwa.
To amin amin, yawa to ela?
to amin amin.
Ka yi ƙoƙari uwar turare kan kwalba amma baka faɗi uwar daka ba.
Eh, wannan ba mu ja ba. Mm.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kuna magana da Hajara Mama Umar kake da gasa.
Hajar Maman Umar da Gargasa, tambaya ta nawa za a baki?
Na ban tambaya ta biyar ɗin.
To.
Aminiya ga Babu Suwai ba ko? Eh, aya yau tambaya ta biyar ai irin taku ce ko da Ya kai ka ce fakin leko.
Sai ka ce ta leko?
Cewa kawai zaki kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan.
Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan. Kalla ya je kallon kalangu aka kalla kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba kenan.
Ah, Ah, da kyau.
Kalla ya je kallon kalla kalla da mari kallon kalangun da kalla bai kalla ba
Ah. Har da gyara Hajara Mama Umar ta ji gangara.
Ji gangara ne.
Wannan amsa haka take. Eh, to shi kenan babu zuwa ba ma tana nan tana jinjina. Eh.
Mu ma mun jinjina.
Mu ma mun jinjina ba.
Mm.
Wannan amsa haka take har da ƙarin gyara.
Eh, ƙwarai. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Gwani da sarauta, ina muku fata alkhairi a daidai wannan lokaci.
To muna maka barka da warhaka, kai ma muna maka fatan alkhairi.
Ta barka da suna na Sani mai nasibi mai shago unguwar shanu Kaduna.
Bakanan birnin Zazzau.
A cikakken Bakano Alaji.
A to shikenan, zaɓi tambaya mu ji.
Ai har yanzu ban kwata ba tukun.
Baka kwato ba?
Kwarai da gaske.
To shi yasa sai dai ka je ganin gida kenan.
Na?
Shi yasa sai dai ka je ganin gida kenan.
Eh, a ai ba ganin gida nake zuwa ba, kai nake zuwa garin mu je zauna in dawo.
To zaɓi tambaya. Sani mai nasibi.
Ai wato ai sama za mu yi, ba za mu tsaya kusa ba yau.
To mu je saman.
Zan tambaya ta 12.
To.
Tambaya ta 12?
Kwai malam Gwani.
A tatsuniyar kacici kacici, Bahaushe yakan ce musamman yara in suka haɗu a dandali sukan ce wai rawanin baba gagara naɗi, sai kuma wai akushin baba gagara suɗi. Me suke nufi kenan?
Akwai raunin baba ko?
Eh, gagara naɗi ba?
Gagara naɗi.
Eh.
Malam Gwani.
A'a, mai nasibi?
A ai na ga sarauta ne na nema ya man dariya ne ai.
Ba dai za ka yi abun ba.
Eh, a'a, an sai tashi lafiya.
A'a, ya yi abun. Eh, to Allah ya sa. Hello.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da wa muke Barkanki da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Barkanku da rana. Kuna magana da Fatima ne daga Unguwar.
Fatima daga unguwar Rimi, tambaya ta nawa za a baki?
A bani tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu, Fatima daga unguwar Rimi.
Eh?
To, tambaya ta huɗu kika ce ko?
Eh.
Yi ma masu kallo da sauraro bayani, Fatima daga unguwar Rimi, Allah ya sa dai tsofaffi na kusa. Wai me Bahaushe ke kira da katanga da kuma kururruma?
Gaskiya wannan ta yi tsauri da yawa.
Ah, To mun gode sosai Fatima daga unguwar Rimi.
Kai mu sati ne.
Dama ka ci alsa akwai tafiya kusa.
Na leka. To mun gode, amin.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, barka ka dai.
Kana magana da injiniya Yusuf Ibrahim Rigasa.
Injiniya Yusuf Ibrahim Rigasa, zaɓi tambaya.
To a bani ta ƙarshen na wanda yayana.
To,
A'a, tambaya ta nawa kenan?
Ta 17 ka ce ko?
To, injiniya ya kwana biyu?
Yawwa, to ga
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah, barka da shigowa. Tambaya ta 17 tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani, duk da Muhammadu Fada ya yi ƙoƙari ya rushe ɓari ɗaya. Wai menene uwayen waɗannan uwar turare da kuma uwar daka?
To uwar turare dai kamar yadda ya faɗa kalma.
Haka.
To uwar daka fa?
Kwal daka.
Eh? Kace mene?
Kwal uwar daka.
Kace?
Kwal uwar daka.
Kwal kotun kwal.
Kwal kwal.
To mu je a haka amsa take.
A huta lafiya.
To mun gode sosai.
Sai na dawo.
Yau sai ka dawo. Akan ce tunkwal uwar daka, ko da yake ya ce kwal ko?
Ya ce kwal.
To duka dai kiyaye da tunkwal da kwal ɗin duk tafiyar ɗaya ce. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kai ratse ba.
Wannan kan layin mata ne.
Ya ɗauro kallabi.
To karanto lambar da maza za su kira su same mu ko?
To mun ce lambar da mazan za su kira ita ce 09065143699.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkan ku da rana.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Fauziya daga Sabon Gari.
Fauziya daga Sabuwar Gayan, tambaya ta nawa za a baki?
To, a bani ta 12 na biyu.
Tambaya ta 12 a tatsuniyar kacici kacici, yi ma masu kallo da sauraro bayani, wai me ake nufi ne da rawanin baba gagar naɗi sai kuma akushin baba gagar suɗi?
Rawanin baba gagara naɗi ko?
Mm.
Shi ne hanya.
To, ita ce hanya dai ko ba shi ne ba?
Hanya ita ce hanya.
Yau wato ko ke fa?
Aka shi kuma aka baba.
Gagarar ta yi gaba, ta yi gaba. Eh, akushin nama ai tunda na baba ne.
Eh, mun fahimci irin akushin.
Eh, mun fahimci irin akushin ba. To mu je nan, muka ɗauki mace ɗaya namiji ɗaya, za mu je mu ji wa suka mana fatan alkhairi ko?
Kwarai. To, halo? Halo, layin maza.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, malamai na wannan zaure, barkan ku da rana da fatan kuna cikin koshin lafiya.
To kai malam da wuya fa.
Eh to a haka dai malaman ne dai.
Barkan ka da shigowa.
To alhamdulillah, kamar kullum suna na Idris mai kifi layin da tawar gasa Kaduna.
Aminu Sa'id na tambayi.
Haka yake, da gaske ne, na dangwala mai hannu da kafa baki da yan yatsuna duka.
To shi ma na san ya dangwala maka. Zaɓi tambaya Idris mai kifi.
Godiya nake. To a ban tambaya ta ɗaya.
To Idris mai kifi, tambaya ta ɗaya tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani ƙarashin waɗannan karin maganganun. Wai Bahaushe ya ce a yayyafa ma toka ruwa, sai kuma Bahaushe ya ce wai a yayyafa ma wuta ruwa.
Na'am.
Me ƙarashin waɗannan karin maganganun?
Na'am, to ba ni ta farkon.
A yayyafa ma toka ruwa.
Eh, akan ce kafin iska ta taso.
A yayyafa ma wuta ruwa.
Eh, akan ce kuma tun tana ƴar kankanuwa ba kafin ta girma.
To wannan amsar haka take, Idris mai kifi.
Masha Allah, Allah ya bani sa, Allah ya sa amini na ya shigo.
To amin amin.
To ba ka yawa, to don kaga in aka ce a yayyafa ma wuta ruwa, ai kaga tun tana yar kankanuwa ko idan wutar ta girma yayyafa ruwa sai dai kwarawa ma in an yi da gaske kenan.
Yawwa, dan in ta gawurta ya wuce maganan yayyafawa, sai dai kwarawa. Sosai.
A yayyafa muku toka ruwa, ai kaga tun kafin iska ta taso ko?
Kwarai.
Dan in iska ta taso ba magana yayyafa ruwa kuma.
An samu matsala kenan.
An samu matsala kenan. To muka ɗauki wannan za mu je waɗanda suka mana fatan alkhairi a shafin muna Hausa ba Dabo Bace. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sahura ce ta dawo.
To Sahura, barka da dawowa. Tambaya ta nawa za a baki a karo na biyu?
A ban ta huɗu.
Tambaya ta huɗu tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani ma'anar waɗannan kalmomin, wai katanga da kuma kururruma.
To kururuma dai misali kamar randa haka, a ce wuyanta ya cire, ko tukunyan ƙasa.
To a ce bakinta ya fita kenan ko?
Ko tulu. Yawwa, bakin ya cire.
To bakinta ya cire, ita ake ce ma a
Eh, shi ne ake ce ma kururuma.
na jikin ce ko mene?
Ko tulu.
Ya za a kira shi shi kuma in tulu ne?
Kururumi.
Yawwa, to kai ke fa, dan kin ce randa kururruma, to kin ga tulu sai dai ya zama kururrumi kenan ko?
Yawwa.
To ai shi namiji ne ko?
To da kyau, to mu je a katanga fa.
To katanga ana nufin ɓallin tulun ko ɓallin tukunyan wanda dai ya fashe dai haka dai. Ana ce mai matsin garo.
Anya tsingaro daban, katanga daban.
Don dai shi na sani ana ce ma katanga. To ban san wanda.
Eh, wanda dai ake kira
Yanzu tsingarin kika ɗauka koko katangan?
Eh, katanga ɗin shi ne dai na sani ni dai, ɓallin tukunya ko ɓallin tulu haka dai kasko dai wanda ya fashe.
In ba balle ba ne dai, za dai a gyara miki, zaki ji gyaran yadda yake.
To ai gyaran ba damuwa, sai a gyara mun.
To shikenan, yauwa.
To.
So shirin Hausa ba Dabo Bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. To katanga a ɓarin tukunya ce ta ƙasa wanda har akan raba ta biyu ma a zuba mata tabaru ruwa a yauwa, ko kaji ba.
Ko kaji. Mm.
E, tukunya ta ƙasa akan raba ta biyu, to ɓari ɗaya akan ce mishi katanga. A shi ko tsingaro kamar yadda kika yi magana, ɓalli ne na ainihin fasasshiyar tukunya ko ta ƙasa ko ta ainihin wani kasko wanda za ka iya samun shi ɗan ƙarami.
Ko dai wani abu da aka gina da ƙasa.
Yauwa, har ma ana iya yin jifa da shi da makamantansu, kuma za ka iya samun shi ɗan ƙarami, ba lallai ya zama yana da girma ba, shi ake ce tsingaro.
Ƙwarai da gaske.
Amma in aka ce katanga, to wannan rabin tukunyar ake rabawa biyu, to ɓarin shi ake kira da wannan katanga.
Akan ce ma baki daɗin roro.
Baki da ɗan roro kwatarniya ko?
Kwatarniya.
To mu je sarauta suka mana fatan alkhairi kafin mu dawo mu ɗora ko?
Na'am, to sun haɗa da Adamu ɗan Yaralle, Kaka Halilu, Zahraddin Hamza Tudun Iya, Khalil M Sani Rigasa, Muhammad Saminu Lawal AAD Communication, sai Amina Badamasi Karofi, Bilkisu Gimbiya Maman Rabi, Halima Attajira, Maryam Abubakar, Muhammad Dalib Kajuru, Abdulrazak Ismail Bichi, Suleiman Shamsuddin Baduko, Abdullahi Abbas, Idris Mai Kifi Layin Dattawa, Ibrahim Adam Malanse, sai Muhammad Yakub Ibrahim Sultan Rigacikun, sai Aisha Ibrahim Al'arab Dauraron Rigasa, akwai kuma Sanusi Aminu Ketare, sai Abdulmumin Ilyas Kajuru, a ƙarshe Nura Musa Nuran Wasa Kabala West. Duka muna godiya da waɗannan saƙonni naku na gaisuwa da fatan alkhairi, kuma muna aiko muku da namu saƙonnin na gaisuwa da fatan alkhairi.
To a ɓangaren shafinmu na WhatsApp, kamar yadda muka faɗi, lambar waya 081333322 sai 89. Akwai musamman group ɗinmu na Hausa Ba Dabo Bace, irin su Umar daga Gusau ta jihar Zamfara, sannan Aisha daga jihar Kaduna, sai kuma Maman Khalifa daga Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi, gundumar Rigasa kenan. Sai kuma Maryam Yusuf na Dabo, akwai Honorable Ibrahim Muhammad ɗan madamun birnin Magaji daga jihar Zamfara, sai Mahmud daga ƙasar Sudan, sannan sai Muhammad Dalib Kajuru, sai Sunusi Aminu Ƙetare, wato admin ɗinmu kenan na shafin Hausa Ba Dabo Bace Facebook da WhatsApp. Kai ma mun ga saƙon fatan alkhairi, muna godiya. Sannan a muna godiya da dukkanin al'umman da suke bibiye da mu, suke tare da mu, wanda har wasu sukan turo da sakonnin fatan alkhairi, da ma waɗanda suka yi ta ƙoƙari ba su same mu ba, duka godiya ta musamman a gare ku. Shirin Hausa Ba Dabo Bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio, kuma shiri ne wanda yake kasancewa kan tsari na kacici kacici, a inda a yau ake ainihin kira a kan lambar waya 08145687335, lambar wayar da mata suke kira kenan, sai kuma lambar wayar da maza suke kira.
Ita ce 09065143699. Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Gwani, barka da aiki, barka da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa.
Ana magana Sani Lawrence idan makama Ibe.
To Sani Lawrence, zaɓi tambaya.
To akwai kaga ni cika sa wanda aka taɓa ne ba.
Ta akwai waɗanda ba taɓan ba da yawa, zaɓa kawai. Mu kuma mu karanto.
To ba taɓa na takwas ba ko?
Ga ta takwas nan zuwa in ita ka zaɓa.
To.
To tambaya ta takwas ba a taɓa ta ba, a sabuwa ce fil kuma sauƙi gare ta ga Sani Lawrence.
To ba dai mun ita a daida.
Yawwa, tana cewa yi ma masu kallo da sauraro bayani ma'anar waɗannan kalmomin guda biyu kacal. Bahaushe sai ya ce tsura, sai kuma Bahaushe ya ƙara ya ce wa ƙurya. Me Bahaushe ke nufi da waɗannan kalmomin?
Na farko.
Eh.
Tsura.
Na farko tsura.
Eh, tsura.
Ma'ana tsura babu komai kenan.
Kamar yaya?
Misali kamar misali kunu ne a ce ai tsuran shi ne kawai ba siga.
Kai.
Hanya Sani Lawrence.
Ko kuma keke ne misali, ai misali babu wani kaya a cikin ta, misali ba mutu gadi ba a birki ba abin da suka da an ce ai keke da tsuranta ne kawai.
Washe?
Keke.
Ka ce mene?
Kamar a ce misali babu gadi a cikin ta, babu birki, babu wani tireda, babu wani abin da suka da an ce ai keke ne ga kamar tsura.
To mu je in mun anshi wannan keken.
To sai ne.
To sai kuma ƙurya.
Ƙuriya.
Eh.
Can ƙarshe kenan, idan ka an ce ƙuriya to can an je ƙarshe.
Kamar ƙarshen filin ƙwallo haka ko gona?
Yawwa, eh, ƙwarai kuwa.
Anya kar fa ka yadda fa da ɗorawa sarauta.
Ba ni na uku gani, malam gwani, malam gwani, kar ka karkatar da ni, ba ni na ukun ƙari.
A'a, ai ba mu gama wannan ba.
A'a, ba ni ba ne, sarauta ne. Ƙurya, yi bayani me Bahaushe ke nufi da ƙurya.
To kai ma sai ka kai ni ƙuriya kenan.
A'a, ba yana kai ka ƙurya ba, ai ƙurya ce mu kake nema ka kai mu, baka fito da mu waje ba.
Ai muna son ne sauran jama'a su fahimce ka sosai.
To ai ƙuriya idan ka an ce ƙuriya.
Na'am.
Ƙuriya kamar dai misali ai an je ƙarshe ne kawai.
To ƙarshen me?
Gona haka ko kuma ƙarshen gida.
Kai, ƙarshen gona ko ƙarshen gida?
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya dai ba mu anshi wannan ba, amma mun anshi ta farkon.
To ba ɗayan mana.
Ka yi biyu ne kawai.
A su kenan ai guda biyu ne.
To shi kenan, Allah ya lafiya.
Muna godiya sosai Sani Loras, eh lallai mun anshi ta farkon mai cewa tsura, wato wuƙa ko takobi maras ƙota.
To ka yi ƙoƙari ai sosai Sani. Kuje, mara ƙoƙota.
A mara ƙota, wuƙa ko takobi, yawwa, tsuran ruwan ne ba, akan ce mata tsura.
Wanda tsuran ruwan ne kawai. Mm.
Sai kuma tsofan baskur, ko wato mara fitila kenan ko?
Keke. Mm.
To akan ce mishi shi ma tsura, tsurar keke.
Ƙwarai. Amma in ka ce mara fitilan nan mafi yawancin 'yan zamani fa ba lallai su fahimce ka ba.
To sai an ce musu me kenan?
Eh, tunda ka san kekunan yanzu ɗin mafi yawanci ba su da fitila.
Mm.
Na da ne dai za ka ga an sa, yauwa, eh.
Akan sa masa fitila ko? Eh, to da kyau.
Mm. Kaga ana tuƙawa tana ƙara haske fitila.
Mm, to tana ƙara haske ko?
Mm.
Gaskiya ne. To bari mu je, amma dai baka baya mana haƙiƙanin ƙurya a ma'anarta ba ko inda ake samun ta ba.
Mm. Ƙwarai.
Mm. Hello? Ya shiga. Ga ko zakara ya cara.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya, barka da shigowa.
Yawa.
Da wa muke magana?
Halima Dallatin Unguwar Shanu.
To Halima Dallatu daga Unguwar Shanu, tambaya ta nawa za a baki?
A ran ta 8.
Tunda na ji zakaran nan na ta cara da alama da sa'a aka shigo. Tambaya ta takwas ko?
Eh.
To, a yo ai ƙarshe kawai zaki ƙurya zaki gaya ma masu kallo da sauraro wai me Bahaushe ke nufi da ƙurya?
Ƙarshen ɗaki ɗaka.
Yauwa, ƙarshen ɗaki ko?
Eh.
Can uwar ɗaka.
Eh.
To wannan amsa haka take Halima Dallatu. Ai tun to mun gode sosai, zaki iya ƙara dawowa.
Na gode.
Saboda haka Sani Loras kaji ba yiwuwa a ce wai gona ƙarshen gona ka ce ƙurya.
Yauwa.
Ana samun ƙurya ne a cikin ɗaki, musamman ma ɗaki irin ciki da falo ne ko? Sai a ce can uwar ɗaka, ka je can cikin ƙurya, ma'ana ƙarshen ɗaki, nan ake kira da ainihin ƙurya ba?
Yauwa, sai a ce to can ƙarshen. Mm. Mm. Ƙwarya. Mm.
To mu je nan ko?
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya dawo da ni.
Wa kenan?
Injiniya Yusuf Zai da gasar.
To injiniya, zaɓi tambaya, ka ansa tambaya ta 17 wancan karon ko?
Eh, a ban na 16.
Tambaya
Tambaya ta 16.
Eh.
To.
To tambaya ko ta 16 tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani akan waɗannan kalmomin ko ma'anar wannan kalmar. Wai idan Bahaushe ce ɗaukar duman magaji da nishi, me yake nufi ne? Da kuma wai ɗaukar 'yan makaranta.
Eh?
In aka ce an yi mawa da ɗaukar 'yan makaranta, sai kuma aka ce wane ai yayi ɗaukar duman magaji da nishi, me ake nufi a harshen Hausa da ma'anar waɗannan kalmomin? Yayi gaba ne?
Injiniya ya yi gaba.
Yayi gaba ko? To ga wata ai.
Mm.
Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kaga shi ma ya ɗaukar tambaya da nishi kenan.
Barkan ku da aiki, barka da ƙoƙari.
To barkan ki da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Ummu Sultan Rigasa Dubai.
Ummu wace?
Ummu Sultan Rigasa Dubai.
Ummu Sultan Rigasa?
Dubai, eh.
A'a, akwai wata Dubai kuma a Rigasa?
Ko kuma rigasa a Dubai.
Ah, gwani baka sani ba?
A'a, ni ko na daɗe a Rigasa kuwa dan kan gaskiya.
A'a, to ni abin da ban fahimta ba, rigasan ne a Dubai ko Dubai a rigasa?
Sabon salo biredi ake ci, ai ko Rigasa Dubai.
To wai tambaya sarauta yake, abin da bai gane ba, Rigasar ce a Dubai ko Dubai ce a Rigasa?
Eh, Rigasa da Dubai ce ai.
Au to ka ji wai Rigasa.
To mun fahimce ki yanzu.
To yanzu zan abin nan ba kuma sai Tilan area kike ba ko can saman nan wajen marmaran nan.
Ah, ina muna fannin area 11.
To da kyau, mu je tambaya ta nawa za a baki?
A wancan baya ta biyu.
Tambaya ta biyu?
Eh.
To bari mu tabbata a Dubai ɗin kike ne ko kuma a abin nan.
Mm.
To ga tambaya ta biyu, kima masu kallo da sauraro bayani akan ma'anar waɗannan kalmomin.
To.
Dartsa da kuma wai datsa.
Garza.
A'a, ba fa gartsa ba, dartsa da kuma datsa.
A darza da kuma datsa.
Eh, da kuma datsa. Mm, datsa.
Datsa.
Mm.
Darza da kuma datsa ko?
Yawwa, eh.
To datsa, in aka ce datsa niga ake nufi.
Mm. To, yi mana bayani mana. Nika kawai shi ke?
To niga yanzu aka kan yi wanda ba a mai sirfe da niga.
Eh?
Wanda in aka tashi kawai ake kai masara haka sai a yi niga ta kawai ake nigawa, shi ake nufi da datsa.
A'a.
Wato, ko dawa ko masara in dai ba a surfa ba.
Yawwa, eh, in dai ba a surfa ba in aka kai ta haka kawai A sa ta a inji a niƙe ta.
Mm.
To a Dubai ma A Dubai ma ana cin datsa kuwa?
Ake nufi da datsa. A Dubai?
Eh.
Kai, gwara-gwara dai ta irin su wajen kuka uku, irin su tsamiya tara, irin su ƴan rumfa, irin su maji, irin su ire-iren nan.
To. To. To mu je
Irin na haka, amma yanayin cikin Dubai ɗin nan haba ma malam.
To mu je dartsa kuma fa, ai ba nan gizo ke saƙa ba, dartsa.
Ai an zo wajen
Eh,
Dartsa. Yan Dubai.
Darsa?
Eh.
Ya sai da mai tashi lafiya.
To mu je.
Inda za su samu matsalin.
Eh, a wayo, eh, ni na san nan ne za a rina wai an saci zanin mahaukaciya.
Ta ci dawa ta san abin.
Yanzu za a yi wasan kura.
Hello.
Alo.
Hello.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Malam Gwani Dan Lata mai izini kai da sarauta da dukkanin lokacin ma'aikatan DITV Alheri Radio, ina muku barka da rana da fatan kowane cikin koshin lafiya.
Muna maka barka da shigowa, muna maka barka da wannan lokaci.
Ma'adalla, to zakin ko da shika magana Sa'idu na tambayi daga Aminu kaso fa suka zo Najeriya na kira waya.
To za aikin bolish.
Mangwani ana ƙara lafiya.
To amin amin, tambaya ta nawa za a baka ma sai na tambayi?
Ma'adalla. To lalabo mata biyar.
Tambaya ta biyar an amsa ta.
Ta nawa?
Ita ce mai kalla ya je kallon kalangu, Hajara Maman Umar ta yi ƙoƙari ta rushe ta har da gyara.
To a bani ta tara, in tattara in waje da ita.
Ka tara ka tattara kai waje da ita ko?
In Allah ya da.
Yo yo, ai wannan ko bagas ce mai sauƙi ko sai na tambayi.
Ma'adalla.
Tana cewa kai ma masu kallo da sauraro bayani, wani mahauci ne na ji ya ce wai naman dabban ma duka kashi biyar ne, wai me yake nufi kenan?
Naman dabbar matarsa.
A'a, a'a, ba mu ce matarsa ba. Mahauci ne da aka tambaye shi sai ya ce naman dabban ma duka kashi biyar ne. Ma'ana wata dabba ce aka ya yanka sai ya ce naman dabbar duka kashi biyar ne. Waya aka yi naman ya zama kashi biyar?
Yawwa. Kaga dai idan aka yanka.
Yawwa.
Za a fitar da fata daban.
Da kyau.
Ɗaya.
Ɗaya.
Madalla, za a fitar da kai da kafa daban.
Biyu.
Za a fitar da kashi daban.
Uku.
Kana ji na ko?
Mu je.
Za a fitar da kayan ciki daban.
Hudu.
Sai nama, zallan nama.
Biyar.
Shi kuma daban.
To bindin kuma fa?
Da kuma ƙafafuwa.
Abin da duk yana cikin duk ɓangaren da dai. A tashi lafiya.
To mun gode sosai.
Madalla.
To sai ina tambayi. Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Iya mun kai da sarauta, barkan ku da rana.
To barka da shigowa.
Yau kana magana da ba suwai ba na kwata da gasa.
To babu suwai ba, barka da shigowa, tambaya ta nawa za a baki?
A ban ta bakwai.
Tambaya ko ta bakwai, babu suwai ba tana cewa ki mu wasu kallo da sauraro bayani akan bambancin waɗannan kalmomin ko ma'anar waɗannan abubuwan da Bahaushe ke kira. Wai Bahaushe sai ya ce bulan ƙasa, sannan kuma ya zo ya ce tubali, ko a ce tubali ko a ce ƙunƙu. Me ya bambanta bulan ƙasa da tubali ko a ce ƙunƙu?
To bulan ƙasa dai da tubali duk dai ƙasa na ƙasa ne.
Na'am.
Amma shi wannan mulmula shi ake yi a yi mishi ɗan tsawo haka nan daga sama.
Siffan ƙwallo?
A'a.
To.
Mulmula shi ake haka kamar yanayin yadda ake yin kuli, to sai a mai ɗan faɗi daga ƙasa.
To.
To bulo kuma ana sa molin ne ana yi.
Shi wane ne ake mulmulawa?
Da bulan ita ƙasar.
A'a, ya wani abu ne ake mulmulawa yake zama mai tsawon? Ai na yi bayani na ce ko a ce bulan ƙasa ko a ce tubali ko ƙunƙu. Yanzu kina bayani ne akan wanne?
A kan bulan ƙasa.
To kika ce shi ya ake yin shi?
Shi bulan ƙasa ana yin shi ne da molin irin kamar da ake yi da tubu da wannan na siminti.
Eh?
Bulan ƙasa ana yin shi kamar na siminti, shi kuma tubali mulmula shi ake yi.
Da Shi bulan ƙasan kin ce kamar na siminti ko?
Laka.
Da huje-hujen nan?
Eh, ake yi
A'a, ɗan gyara dai babu suwai ba. Kar ki bi abin sarauta yana tambaya. Yaya?
Ni dai a gyara mun ka tashi lafiya.
To mun gode sosai babu suwai ba.
A gyara mata.
Ta yi ƙoƙari. Lallai bulan ƙasa ana yin shi ne da moli ko kamar yadda ta faɗi.
Wani abu da ake musamman kafintoci suke buga shi da katako ko?
Ƙwarai da gaske.
Eh, yana da ɗan wajen riƙewa ko?
Kusurwa huɗu. Mm. Yana da kusurwa huɗu haka.
Sannan yana da kusurwa huɗu ko?
Mm.
In an kwaɓa ƙasar an zuba mata wata ciyawa da ake ce ma raunu da sauransu dai haka, ta ainihin kwana a kwaɓe wata ƙasar ko don ta danƙo sosai a jiƙe.
Rauni. A jiƙe. Mm.
To sai a ainihin zuba ainihin wannan ƙasar a cikin wannan moli ɗin, har ma a ɗan shafe sama da ɗan ruwa, har ma a ɗan yi wasu rubuce-rubuce ko?
Ƙwarai da gaske, kuma a yi zanen yatsu haka.
Sai a ko a yi zanen hannu a yatsu ba?
Mm.
Sannan sai a kama a ɗaga. Wannan shi ne ake ce ma bulan ainihin ƙasa.
Ƙasa.
Shi kuma tubali kamar yadda ta yi bayani ana mulmula shi ne yana ɗan yin tsawo. Shi ake ainihin yawwa daga sama ake ce mishi tubali, da da shi ake gini.
Daga sama. Mm.
Har Bahaushe yakan ce wai rago tubalin toka ne, ko an dunƙule shi sai ya wargaje.
Sai ya wargaje ƙwarai.
Saboda haka duka akan yi gini da bulan ƙasa, akan yi gini kuma da tubali ko?
Wato bin ƙarko. Sosai.
To madalla, a mu je nan ko?
Hello?
Hello.
Hello.
A malamai, ina muku barka da warhaka.
Muna maka barka da shigowa.
Nuna Murtala Kero.
Kai ma daga kai ma kai ma daga Dubai ɗin kake?
To, bar
A ni daga gasa nake.
To da kyau, mu je.
to zaɓi tambaya, Kero.
To, a ban ta sha shida.
Tunda ka ansa ka ansa tambaya ta uku ɗazu ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To, tambaya ta shida an amsa ta.
A ta tara ta 16 na ce ba.
To,
Tambaya ta 16?
Eh.
Yi wa masu kallo da sauraro bayani, idan Bahaushe ce wai ɗaukar duman magaji da nishi da kuma ɗaukar 'yan makaranta, me Bahaushe ke nufi?
To, in aka ce dai mutum ya yi ɗaukar duban magaji da shi kawai ya wato tunkari wani al'amari ne wanda ya fi ƙarfin shi wanda ba zai iya ba.
Mm.
hanya.
Kai, anya kuwa?
Na'am?
Gyara dai.
Gyara dai.
Ko in ce dawo hanya.
A eh, ma'ana ka gane abin da ke nufi?
Eh.
A'a, sai ka yi bayani.
Wani abu ne wanda ya fi wanda wato a aikata mutum ya kinkime shi wanda ya fi ƙarfin shi, abin da ake nufi wanda abin da ya fi ƙarfin mutum da ya misali wanda zai wahalar da mutum kuma ya tunkari shi.
To, gaskiya dai ba haka kai tsaye take ba. Mu je ɗaukan 'yan makaranta ba, in aka ce an yi mawa da ɗaukan 'yan makaranta.
Gaskiya.
Eh, ma'ana in aka ɗauka yan makaranta ai kamar an kwashe shi ne kawai irin babu gaira babu dalili nan irin da ka gane bai shirya ba.
A yi sama da shi kenan?
Na?
A yi sama da shi kenan?
A kwashe shi a kai shi na.
A ba wai ai sama da shi ba. Irin da ka gane irin wato abu irin rashin ba shiri ne haka nan a tafi da mutum anguwa haka da sauransu.
To mun gode sosai Murtala Kero, za ka ji ma'ana waɗannan.
Yawwa.
Eh, ba haka amsa take ba, za ka ji waɗannan ma'anan waɗannan hikimar ko kuma in ce
Kalmomi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
adan maganar Bahaushe ba. Amin wa alaikum salam.
To Hajara ce ta dawo.
To mama Hajara, mama Umar, mu je tambaya ta nawa za ka karanta miki?
Ka amsa tambaya ta biyar ɗazun ba?
A ban ta 11 yanzu.
Tambaya ko ta 11 tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani ƙarashin waɗannan karin maganganun, Hajara mama Umar, wanda ya ɓace da an sace.
Da ya ɓace da an sace duka asara ne.
Eh. To dabara da tashe fa.
Dabara da tashe duka bara ne.
A'a.
A'a.
Neman hatsi ake yi.
To da kyau, haka amsa take, dabara da tashe duk hatsi ake nema.
Yawwa.
Da ya ɓace da an sace dukkan su asara ce, haka amsa take, Hajara mama Umar. Ina ga za mu ɗauki mace ɗaya namiji ɗaya ba a gurguje, lokaci ya kawo.
Eh, saboda lokaci. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ɗazun ɗan balance na ne ya ƙare.
To, injiniya ne?
Eh, ni na dawo tambaya ta 16 nan.
Tambaya ta 16?
Eh, dama ita ka zaɓa.
Eh.
Yi wa masu kallo da sauraro bayani ɗaukar duman magaji da nishi da kuma ɗaukar 'yan makaranta.
To ɗaukar duman dan magaji da nishi dai wanda kamar abin da bai shafe ka ba sai ka zo ka hau. Sai a ce wani da ɗaukar duman magaji da nishi.
Wato yin fushi akan abin da bai shafe ka ba ko bai shafi mutum ba ko kaɗan.
Eh, eh, eh.
To wannan haka amsa take, yin fushi akan wani abin da bai shafe ka ba sai a cewa
To ɗaukar 'yan makaranta ne gaskiya na ba wani.
ɗaukar 'yan makaranta?
Eh, ban gane.
To, wani ya gode.
To saboda lokaci ya kawo ba za mu ainihin ƙarashe bayanin abin da ya shafi ita ɗaukar 'yan makaranta ɗin, a wato mutum biyu zuwa huɗu su taru su ainihin ɗaga mutum don a yi masa ainihin bulala, shi ake cewa an yi wa ɗaukan 'yan makaranta.
‘Yan makaranta. Haka. Wato bulala ma a baya.
Bulalar ma a baya ba?
Mm. Wato wani ya riƙe hannu, wani ya riƙe ƙafa.
To wannan wani ya riƙe hannu, yawwa.
Ko kowa ya riƙe hannu ɗaya-ɗaya, wani sauran kuma ƙafa ɗaya-ɗaya.
To shine sai a ce an yi wa ɗaukan 'yan makaranta ba?
Ƙwarai da gaske.
Shirin Hausa ba dabo bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio, kuma shiri ne Wanda ni Gwani Ɗanladi Mai Ismi nakan jagoranci gabatarwa, sai kuma abokin aiki wanda muke gabatarwa tare da shi.
Sarauta, wato Abbas Yushau Abu.
Sannan lambar mu ta shafin WhatsApp ita ce 081333322 sai 89, wato 081 33332289. Godiya ta musamman ga ɗimbin al'ummar da suka kira mu suka same mu, har ma wasu suka yi ƙoƙari suka amsa tambaya, da ma waɗanda suka yi ƙoƙari ba su iya amsa tambaya ba, da ma waɗanda suka yi jumurin kallo da sauraro. Duk muna muku godiya ta musamman da jinjina, da ma waɗanda suka yi ƙoƙarin neman ainihin shigowa Allah bai sa sun samu layi ba, duk muna muku fatan alkhairi. Sai godiya ta musamman ga kyamaraman, wato Yazid Magaji Abdullahi Gangarida, sai kuma ɓangaren talabijin, wato Abdullahi Harun, wanda ya sada mu da masu kallo kenan. Sai ƙasar rediyo akwai Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa, jinjina da fatan alkhairi a gare ka. Ɗaukacin injiniyoyi da mahukunta wannan kafa ta DITV tare da Alheri Radio, muna muku addu'a da fatan alkhairi. Sai shugaban wannan kafa, Alhaji Dr. Kim Baba Ahmad Yariman Jama'a, muna ma addu'a da fatan alkhairi. Ni da na jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, sai kuma abokin aiki wanda muka gabatar tare da shi.
Sarauta, wato Abbas Yushau Aboki.
Muke fatan Allah ya kai mu wani mako mai zuwa lafiya.
Bisalam.
Yaro in ta kama salon magana haka yi, ce tsare tsara ta bi
Tsani tsara ka tsantsami tsari ta buga tsamiya.
Ta bi tsare.
Tsara ka tsantsami tsari ta buga tsamiya.
Tun kuɗa tun ku cikin tukai rukuku to kuɗe tun baye tuɓus.
Tun ba ta oya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubus.